Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana tsammanin zai fita ne daga jama'a, ta bisa ta fake da yi masa Allah ya sanya alkhairi. Wanda ta tura masa saƙonni ta email ɗinsa, SMS da WhatsApp ɗinsa sun fi guda nawa, amma bai amsa ko guda ɗaya ba. Can ya hango da sanda saurayin ya sake dawowa yana tambayar ta zai kuma ɗaukar kujera ɗaya kamar daga gidansu ta zo da ita. Ta raya cikin ranta. Sai dai banza ta yi masa, bata ko kalle shi ba bare ta kula shi. Ganin hakan ya sa ya ɗauka ya yi gaba, Aliyu ya bi shi da idanu yana bibiyar inda zai zauna. Sai dai tuni ya ɓace cikin mutanen da ke kai kawo a wajen. Wani abu ya haɗiye har ya isa inda take zaune. Hannu kawai ta ga an miƙo mata. Ta ɗaga kai don ganin waye, sai ta yi arba da shi da kuma tawagar da ke tsaye daga bayansa. Duk da fuskarsa a ɗinke take tsaf, sai dai wanda ke bayan nasa ba ta iya hangen hakan. Cikin saƙon ta karanci komai, sai ta ɗaga nata hannun ta sanya cikin tafin hannunsa da yake miƙo mata. Sai ya maida hannun nasa ya rufe ya rintse idanun nasa tsakiyar nasa, wanda hakan ya sanya tsigar jikin kowannensu ta tashi. Domin da tafin hannunta ke da shi ya ratsa duk wata jijiya ta jikinsa cikin sakanni, sai ya ɗago ta yana cewa, "I'm sorry, na bar ki ke ɗaya ko?" Yanayin yadda ya ɗago ta gaba ɗaya kamar wanda ya fusgo cikin salo, ya sa babu yadda za ta iya tsayuwa da ƙafar da dole sai da ta faɗo gaba, shi ne kuma tsaye a gabanta. Don haka jikinsa ta faɗa gaba ɗaya, sai ya sanya hannayensa ya riƙe ƙugunta. A hankali cikin salo na raɗa ya ce mata, "Just a plan, kar ki zurfafa da yawa." Rasa abin cewa ta yi saboda gaba ɗaya a ruɗe take. Jikin ya Aliyun, ya Haidar yau ita ce rungume cikinsa kuma unexpected, sannan uwa uba yadda ta ga nan da nan idanun wasu sun yo kansu. Da alamu dama tun ɗazun suna bibiyar su ne. Na san da zaman kowanne and I won't expel them daga rayuwata. Cikin wani irin expression samun fuskar ta ɗaga kai ta kalle shi, ƙwayar idanunsu suka haɗu waje guda. Sai ya ɗage mata gira ɗaya duk da har yanzu fuskarsa a ɗinke take. Yes. Canza mata wajen tsayuwa ya yi daga gaba zuwa gefen kafaɗarsa. Ya zagaye hannunsa a bayanta ya riƙe side ɗin kafaɗarta ɗaya da hannunsa ɗaya. Ya soma takawa a hankali tare da ita. Dole gangar jikinta ta bi shi suka soma ratsa wajen. Yayin da Tawa ta bi su da idanu sai ta ji ba za ta iya bari ba. Don haka ta rufa musu baya dai still tana biye da su duk da ta yi nesa da su ba kamar ɗazun ba. Gaisawa ya ci gaba da yi da mutanensa, kusan duk wanda ya gansu tare sai ya tsaya. Duk wani taku da za su yi jikinsu na gugar na juna. Hakan ya dinga weakening ɗinsu gaba ɗaya ba tare da kowa ya sani ba. Wanda kafin wani lokaci Zara ta rasa duk wani ƙwari daga jikinta. Kusan riƙon da ya mata shi ke riƙe da gangar jikinta. Wannan shi ne karon farko da ta fara raɓa jikinta da wani ɗa namiji, kamar yadda shi ma yake karon farko a rayuwarsa. Hakan da ya yi ba ƙaramin kaɗa da yawa daga mutanen da yake son kaɗawar ya yi ba. A hankali ya ga fuskoki suna canzawa, wasu kuma suna zamewa daga wajen, ciki har da Tawa ɗin da ta rasa inda za ta tsoma ranta. Ganin har a lokacin tana cikin jikinsa haka nan, duk inda zai zagaya tana tare da shi. Da gaske yake ba zai sake ta a yanzun ba. Riƙon shi a gare ta wani abu ne na daban da bata saba da shi ba. So take ya sake ta ko za ta rage wani abun. Duk inda ya ɗaura hannunsa a jikinta tana jin saƙon saukar hannun har cikin ƙasusuwanta. Kamar wanda ke da wani abu na musamman cikin tafin hannunsa. Cikina. Ya ji ta furta kalmar a hankali sai ya waiwaya ya dube ta kaɗan. Suna haɗa idanu sai ta limshe su. Sam ya zuwa yanzu ba ta son kallon ƙwayar idanunsa. Okay. Ya faɗa bayan ya ɗauke idanunsa daga kanta na wasu sakanni. A hankali ya niyyar zame ta sai ta tafi talau saboda yadda da gasken ƙirjinta ya riƙe da ciwo. Bai zata haka ba, cikin zafin nama ya riƙo ta ta dawo jikinsa. Are you serious? Kanta ta ɗaga masa a hankali sanda take kwance a ƙirjinsa. Tana sauke numfashi. Idanunta a rintse gam, hancinta na cika da ƙamshin turarensa. Ɗumin jikinsa na ratsa fuskarta, tana iya jiyo bugun zuciyarsa sosai. Okay. Ya faɗa a hankali yana ɗan duban fuskarta da ke cikin ƙirjinsa yana tunanin yadda zai yi mata zuwa mota. Ba na hannunki.
Ya faɗa a hankali cikin ƙarfin hali, sai ta miƙa masa hannun ya sake matse shi cikin nasa. A hankali yana jin yadda tsigar jikinsa ke tashi tun daga ƙwaƙwalwarsa zuwa gangar jikinsa. Wanda sam bai san yaushe ya samo irin wannan feeling ɗin ba. Sai suka fara takawa a natse har zuwa bakin motar. Ga mamakinta da kanshi ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe, sai ya kunna AC na motar bayan ya ɗage duka glasses ɗin sama. Sannan ya rufe ya juya yana barin wajen. Idanunta ta buɗe tana kallon shi ta cikin glass ɗin motar, karon farko da ya wani abu da za a bashi suna da tallafi a gare ta kenan. Bata sani ba ko na ganin idanun mutane ne, sai ta rintse idanunta tana jin yadda ciwon ke sake motsa mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana kwanciya sosai cikin kujerar tana sauke numfashin wahala, wanda bata yi cikakken minti 20 ba ta ji saukar wani abu. Ko da ta buɗe idanunta sai ta ga ruwan sama ke sauka daidai lokacin da ta hangi tahowarsa cikin sassarfa da ƙaramar lema a hannunsa. Ta ci gaba da kallonsa tana riƙe da saman cikin har ya iso gab da motar, sai ta maida idanunta ta lumshe kamar mai bacci. Can ƙasan zuciyarta tana ambaton sunan Allah. A natse ya buɗe murfin motar ya shiga sannan ya rufe. Yana shirin saka key ya kunna motar idanunsa suka kai kanta. Ya dubi yadda ta cure waje ɗaya sai hakan ya tuna masa da Zara. Lokaci na ƙarshe a rayuwarta da ya ɗauke ta cikin motarsa. Lokacin da take neman agaji a sanda ba shi da abin da zai iya yi mata. A haka a cure waje ɗaya a seat ɗin da wannan Zaran ke kai. Sai ya ji wani abu ya tsarga masa tun daga kanshi har zuwa ƙafafunsa. Sai da ya furta can ƙasan maƙoshinsa, la haula wala quwwata illa billah. Sannan ya buɗe idanun nasa ya tada motar suka fice daga wajen cikin tuƙi a hankali saboda yadda ruwan saman yake ƙara ƙarfi. Sannan a hankali suke tafiya bisa titin, haka kawai ya samu kansa da waiwayawa ya dube ta. Lokaci zuwa lokaci, time by time. Takan motsa ta kuma cije leɓɓanta saboda ciwon da take jin sa har gadon bayanta. Aƙalla sun shafe kusan minti 30 sannan suka ƙarasa unguwar tasu. Ya yi hon aka buɗe musu, ya sanya motar tashi ciki ya aje ta a wajen adana motoci na gidan. Sai ya kashe motar ya zuba waje idanu ta cikin glass ɗin motar. Yana kallon yadda ruwa ke gudu yana sauka da ƙarfinsa. A irin wannan yanayin da lokacin zuciyarsa na masa wani irin fes tamkar ruwan na sauka ne saman zuciyarsa. Sai ya sanya hannunsa ya buɗe murfin motar ya fita. Ya ware lemar hannunsa a kasalance ita ma ta buɗe murfin motar ta zura ƙafafunta. Tana rufe ido saboda yadda ruwan ya soma feso mata. Duk da hakan bata fasa fitowa ba don babu abin da take buƙata a yanzu irin ta samu waje ta kwanta sosai ko za ta rage azabar da take ji. Ƙanƙame jikinta ta yi waje ɗaya ta soma nufar cikin gidan, sai dai bata yi taku 5 cikakke ba ta ji an lulluɓa mata abu saman kafaɗunta. Kanta ta ɗago sanda yake ɗora mata lemar hannunsa tsakanin hannayenta. Kafin ta kai ga kallon ƙwayar idanunsa tuni ya yi gaba cikin kuma ruwan saman da ke saukowa yana dukan suit ɗin jikinsa da ya cire 'yar saman ya rufa mata. Mamaki ya tsaida ta sai kuma ta soma takawa ita ma zuwa cikin. Kamar wanda ya tuna wani abun sai ya tsaya, sannan a hankali ta iske shi har ma ta wuce shi sannan ya rufa mata baya. Tana gaba yana bayanta har suka isa ƙofar falon. Zagaye ta yi ya matsa bakin ƙofar ya sanya key ɗin ya buɗe sai ya ja baya ya tsaya. Ta ja ƙafafunta ta shiga, da ƙyar ta ƙarasa ɗakinta ta zube saman katifa tana juyi. Aƙalla ta kusan minti 30 babu wani sauƙi. Kaɗaici da zama ita kaɗai ta ƙara ta'azzara mata ciwon. Sai ƙwalla ta cika mata idanu nan da nan suka fara gangarowa. Tana rayawa a ranta inda yanzu a ce tana gida, babu shakka da tuni an sama mata magani, ko da babu magani akwai kai kawon jama'a da zai ɗauke mata wani abu daga ciwon komai ƙanƙantarsa. A natse yake takowa cikin falon bayan ya wanka da ruwa mai ɗumi sosai ya sanya kaya masu ɗan kauri. Saboda ruwan da ya dake shi daga gun ajiye mota zuwa cikin gidan. Har yanzu ruwan ake tafkawa. Bai tsaya ba, bai kuma sassauta ba. Garin gaba ɗaya ya fara ɗaukar sanyi, saman dining ya ƙarasa ya samu abinci ya ci ya gama. Ya sauko ya nufi ɗaki don sanyin da ya soma busawar. Ya fara sa shi jin takura, bargo kawai yake da buƙatar shiga. Har zai shiga ɗakin nasa kuma sai ya dakata. Amanar Allah ce a hannunka. Ya tuna zancen maman shi sai ya sauya akalar shi zuwa ɗakin nata. Yana shiga ya sanya hannu da sauri yana kashe fankar da ke faman wulwulawa kamar babu sanyin ruwan sama. Sannan ya ɗauki remote ya controlling sanyin da AC ke bayarwa, sa'annan ya waiwaya saman katifar ɗakin. Can ya hango ta cikin bargon tana mutsu-mutsu duk da ba ka iya ganin ko da kanta, wayyo Allah na.
Da ya kasa kunne ya ji tana faɗa ƙasa-ƙasa, sai ya ƙarasa da sauri ya haura zuwa saman katifar. Ya tankwashe ƙafafunsa sannan ya saka hannu ya yaye abin rufar. Daidai sanda ta ƙaraso dab da ita yake zaune garin mirgin-mirgin ɗin da take yi. Ya Allah, ya faɗa a hankali yana duban yadda take riƙe da ƙirjinta. Tun asali shi mutum ne mai tausayin mara lafiya, abu na farko da ke ɗaga masa hankali, lalura da kuma raunin 'ya'ya mata. Miƙewa ya yi tsaye da sauri yana ciro wayarsa daga aljihunsa. Idan bai manta ba ya taɓa zuwa hutu gida lokacin ba ta da lafiya irin haka. Ya ji Hajji tana cewa ulcer ce, da alama yanzu ma ita ce. Kai tsaye lambar Jafar ya kira, bugu uku ya ɗaga. How far oga? Ya faɗa a sake. Nasrin tana kusa? I, Allah ya sa lafiya lafiya. Amma sai ya rasa sunan da zai kira Zaran da shi, daga ƙarshe ya ce madam ce ba lafiya. Ulcer ɗin da ta tashi, ko za ta turo min medication ɗin da za ta iya sha da za su ba ta relief ko da zuwa safiya ne. Okay, hold the phone. Ya faɗa, sai ya ji shi yana magana duka bai ji me yake cewa ba, da alama tana kusa da shi ne. Tsawon saƙon 30 sannan ya ji muryar Jafar ɗin ya gaya masa magungunan da za ta sha ɗin. Ya masa godiya sannan ya kashe kiran. Ya sake kiran wata namba suka yi magana, ya tura sunan magungunan sannan ya katse kiran. Nan ma yana mai da dubansa a kanta. Har yanzu babu wani canji da sanda ya shigo. Yana tuna yadda Ummi ke damuwa idan ba shi da lafiya, ta miƙa dukkan kulawarta a kan shi. Ya kamata shi ma ko yaya a yanzu ya kamanta a kan jininta, sai ya koma bakin katifar. Ya ɗan tsuguna, ya san cewa ba ta ci komai ba. Yakan ji wani lokacin yadda suke daga da Hajjan idan ba ta da lafiya kan cin abinci. Don haka ya ce mata tashi ki samu wani abin ki ci kafin a kawo magani. Kai ta girgiza masa alamun ba za ta ci ba. Sai ya ɗan zuba mata idanu na wasu sakanni ba tare da ya ce da ita komai ba, ya tashi ya fice. Kusan minti 30 ya sake dawowa ɗakin, hannunsa ɗauke da wani irin mazubin abinci mai kyau mai ɗauke da tambarin wani waje. Ya ƙarasa ya janyo tebul ɗin da ke ɗakin ya ɗora a kai, yana shirin miƙewa wayarsa ta ɗauki ruri. Ya ɗaga yana amsa sallamar wanda ya aika siyo magani ne ke shaida masa. Duka pharmacy ɗin a rufe suke. "Okay, thanks." Ya faɗa a gajarce yana katse kiran. Tashi ki ci abinci, ya kuma faɗa yana juyawa ya fice a ɗakin. Bai wuce minti 5 ba ya dawo ɗauke da wata butar shayi mai ƙananun kofuna. Ya ajiye ta inda ya ajiye waccan ledar, a hankali yana furzar da iska daga bakinsa. Sai ya dube ta, still dai tana kwancen bata tashi ba. Sake maimaita mata yayi ta tashin, sai ta girgiza masa kai alamun a'a. Ki tashi na ce, ina wasa da ke ne? Ya faɗa a ɗan tsawace wanda hakan ya tilasta ta yaye bargon da take ciki. Hawaye ne jage-jage a idanunta da gumi da ya jiƙe mata fuska, da alama zazzaɓin da ya soma rufe ta ne yake sauka. Sai ta zauna sosai ba tare da ta miƙe ɗin ba. A hankali yake takowa direction ɗinta, fuskar shi a ɗinke. Idanunsa a kanta, ya isa gabanta ya duka a hankali ya riƙo hannunta ya ɗaga ta cak. Ya miƙar da ita tsaye, duk sai ta ji ta wani iri a mugun takure. Duk da ciwon da take ji don babu mayafi a jikinta bare ɗan kwali. Taku biyu ya yaɗe tazarar da ke tsakaninsu. Kafin ta ankara ya ja ta zuwa ƙirjinsa kamar mai shirin rungume ta. Ajiyar zuciya ta suɓuce masa a sirrance, ya ɗaura hannunsa a hankali a bayanta yana lalubar zip ɗin rigarta. Sai ta sandare a tsaye tana raba idanu, jikinta ya ɗauki rawa. Gaba ɗaya lokacin da ta ji ya kama zip ɗin ya soma zuge shi zuwa ƙasa. Bakinta yana rawa kamar yadda jikinta yake yi, ko harafi ɗaya ya kasa fitowa daga bakinta. Har sai da ta ji ya kai zip ɗin ƙasa, rigar ta rabe gida biyu. Ta ji hannunsa saman kafaɗarta, yana nufin saɓule mata rigar zai yi. Ta tambayi kanta da kanta. Ai bata san sanda ta cafe tsintsiyar hannunsa ba, cikin hawaye ta ce zan cire da kaina. Nannauyin ajiyar zuciya ya saki yana zame hannunsa daga cikin nata. Dan dama yana tunanin ta yadda zai ƙarasa aikin da yake pretending ɗin yi. Sai ya taka da baya da baya sannan ya juya bayansa ya tafi zuwa window ɗin ɗakin. Ya yaye labulen ya buɗe glass ɗin ya saka kanshi a ciki. Yana sake sauke ajiyar zuciya gami da fidda iska daga bakinsa zuwa hancinsa. Yana jin wani irin yanayi a cikin jikinsa. Kamar wata sakarya ta riƙe wuyan rigar gam tana tsaye tana rawar sanyi tana kuma satar kallon yadda ya juya mata baya. Yana nufin yana ɗakin za ta canza kaya kenan. Idanunta ne suka sauka kan ƙofar toilet, sai ta yi sauri ta nufi banɗakin. Ita ma tana sauke ajiyar zuciya. Bata jima ba ta fito sanye da hijabi.
Kamar ya ji takunta, ya waiwayo a hankali ya ƙarasa inda ya ajiye kayan, sannan ya biya ta gaban madubi ya ɗauko wiper da yakan ajiye saboda goge busasshen abu. Sosai ya zauna a gabanta har gwiwarsa na gogar tata. Ya ciro ɗaya daga cikin wipers ɗin ya kamo fuskarta a tsakiyar hannunsa. Sannan ya fara ɗauke duka powder da ke fuskarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Assalamu.